أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقراب فريد دهري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعد في بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 17 a cikin rimahu na Shomar Futi ta gama da wula bi rahmatihi wa fadlihi wa waniya ummana bi khairin wa amanin wa salamatin wa afiyatin bijaya rasulullahi. Yana cewa wa qarra'ina an nuri da huna qasidatul qulub al-fadili wa gausul kamili abi madayyana al-gausu. Abu Madayyana al-gausi ya kawo wata ƙasida akan munasaban abin da yake faɗa akan zama da waliyai. Fana ƙulu muna cewa ƙala radiyallahu anhu ma lazzatul aish illa sufatul fuqara. Babu daɗin rayuwa, rayuwa ba ta yi daɗi ba sai in mutum ya zauna da faƙirai. Su fuqara'un nan humus saladinu, su ne sarakuna, wasadatu su ne shugabanni, wa umara'un su ne kuma wanda ake bi. Fashabuhum, ka zauna da su, wata addaf fi majalisihim, ka yi ladabi wajen zamansu, wa khalla hazika, ka kofantar da abin da kake nema, mahama ƙaddamu ka wara'a, duk abin da kake da shi ka wofantar da shi, kar ka ga kanka kenan. In dai sun ƙaddamar da kai, ta ka koma bayan su ka bi. Wasta ga na waƙata, ka ribanci lokacin da kake wahadar da'iman ma'ahum, da'iman ka dinga zama kusa da su. Walam, ka sani bi anna rida, yardan Allah ya hussu man hadar, yana keɓantan wanda yake zama da su ne. Walazimu sumta, kuma kai kawai, illa in su ilta, sai dai in an tambaye ka ne. Faƙul, ka ce la ilmu indi, za su jarabce ka su tambaye ka abu, Amma ka amsa musu ka ce baka sani ba. Wa kun bil jahli mustatiran, ka ɓoye kanka da jahilci, kar ka nuna musu ka sani. Eh, ka ɓoye kanka da jahilci. Wala tara al'aibu illa fika mutaqidan, kar ka dinga ganin aibi a wajensu, amma kai ka san aibin na tare da kai. Wa kullu ka aibin walin nasi alsunu, dukkan ka aibi ne, kuma mutane suna da harshe. Shine Shehu Ibrahim yake faɗa, fa khada'u li shehin aqwamu aliyaqu min al-muridi inda man aqal. In kana ganin yana kan kuskure ne, to kai ne da kuskuren, ba shi ba ne. Saboda zurfin ganinka da idan ganinka na basira da ganinsa na basira, abin da yake da idraki yake ganewa, kai baka da wannan idrakin balle ka gane. Bi annahu baina law, haka ne ko? Yawa. Bi annahu, cewa shi baina law lam yakun zahar, yana tsakanin law lam yakun, ina ma lam yakun bai kasance zahara ya bayyana ba. Wa haɗa ra'asika, haɗa ra'asika, ka sun da kanka. Wasu tagaifir bila sababin, ka dinga cewa astaghfirullah, kar ka ce sai ka san laifin da kai. Wa kuma ala qadamil insafin, ka tsaya a kujerar nan na insafin, adalci, mutaziran, kana mai itizari. Wa in ba da minka aibun, idan kuma wani aibi ya bayyana a gare ka, fatarif, to ka bayyana aibin saboda a gyara shi. Waƙin wajahan, ka tsaya da fuskanka, itizaruka amma fika, itizarinka cikin abin da ke gare ka ne, min ka jara, ta wajenka abin yake guda. Wa qul abidukum aw labis safhikum, ka ce bawanku shine mafi cancanta ya muka rangwami, fasamuhu, ai mana musamaha, wa huzbir rifqi ya fuqara. Wa qul, ka ce abidukum, bawanku, aula shine mafi inganta, bisafhikum, a masa adalci. Fasamihu, ku yi musamaha, wa khuzu birrifqi, ku riƙe shi kuma birrifqi, da tausasawa, ya fuƙara, ya mabukata, bi ma'ana ya waliyai, faƙirin da ake nufi kenan. Hum bitafadduli aula, su ne ma'abota a fifita su, wahuwa shi matum, wannan shine alamansu, shi ma kenan. Fala darkan, kar ka ji tsoron riska, minhum, wajensu, wala dararan, kar ka ji tsoron ko da su cutar da kai. Wa bittuqa alal ikhwani, wajen tsoron Allah wajen uwa, jiddun jud abadan, kai ƙoƙari har abada, hissan wa ma'anan, ka zamo kana ƙoƙarin ladabi da zama da su, hissan wa ma'anan, wa gabba ɗarfi, kuma ka rintse idanuwa, in asura, in kana ganin cewa sun yi kuskure, ya zamo baka gani ba, ka kau da kanka kawai.
Waraqibu shekha, ka dinga ganin shehin naka fi awalihi, cikin halayensa, fa'asa zai yi yara alaika min istihsani asaran ne, yara alaika, za a nuna maka min istihsanihi, a cikin kyautatawansa, asaran, ka amfana da wani gurbi. Wa qaddimul jiddu, ka gabatar da ƙoƙari, wani haɓa, ka zabura, inda hidimatihi, lokacin hidimansa, a sahu yarda, zai yi yarda da abin da kake yi masa. Wa hazir, ka kiyaye, an takun dajaran, kar ya zamo kana mar abin da ka ga dama na ɗaga murya. Fafiri zahuri da labari, yaddan shehinka to Allah ma zai yadda da kai. Waɗatu yarda alaika, biyayyarsa shi ma zai sa ka yadda da kai. Wa kun min tarkiha hazaran, kar ka kauce ga barin neman yaddansa, ka kiyaye. Walam, ka sani, biyan na ɗariƙar ƙaumi, domin matafiyar sufaye dare satan, gaskiya ya rushe. Wahala man yadda ihal yauma, da yawa wanda suke da'awanta yau, kaifat wahala man yadda iha, da halin wanda yake da'awanta yau, kaifa tara, ya ka gani, mata arahum, duk lokacin da ka gansu, wa anna li bi ru'yatihim, ta ina ne ni nake kallon su, outer small azani minni, ko kuma da su dinga jin izini da gare ni, anhu muhabara, wanda za ka ji labarin ta wajen malli wa anna li misli, malli waye ni, wa anna li misli, waye ni, ta ina nake da samun dama, wa anna li misli, ta ina ne iri na an yi zahimahum, zai zama tare da su, alal mawaridi, a matisga, lam ulfa biya kadara, wanda gurbata baya zuwa masa. Uhibbuhumu, na san su, udarihimu, na jujjuyawa tare da su, wa usarahum, kuma na zaɓen su akan wani, bi mahajati, da idanuwana, hususa minhum, balle su, minhum, daga cikinsu, nafarun, wasu yanki ne, qaumun kiramun sajaya, mutane ne masu girman ɗabi'a, aina ma jalasu, ko ina suka zauna, yabƙal makani. Yi masa magana ka je na yabƙal makan, guri yana ala asari madarun, wato gurin yana zama yana ƙanshi da zamansu. Ya hadi tasawuf, mutum yana shiriya da tasawuf min ahlaqihim, ɗabi'arsu yana sa mutane su ɗabi'antu ɗarfan gefe, husnul ta'alifi minhum, saboda kyawawan mu'alafa, raƙanin nazara, wanda ganinsa yake ƙayantar da ni. Hum ahlu wuddin, ma'abuta so ne, wa ahbabi, kuma masoyana ne, allazina hum, wanda suka kasance, mimman yajurru zuyul izi, wanda duk gurin da suka wuce, duk wanda suka bi su, to za su samu ɗauka, mubtahiran, kuma za a alfahari da su a cikin al'umma. Allah ka sanya. La zala shamli bihim, bai gushe ba shamli ɗabi'a ta tare da su, fillahi multamiyan, A cikin Allah mun haɗu, wa zabbina fihi maghfuran, amma zunubi na cikinsu ana gafarta mana, wa mu'tafarun, abun kuma gafartawa ne. Summa salatu alal muktari sayyidina, sannan salati ya tabbata alal muktari, ga al muktari abin zaɓi, sayyidina shugaban Muhammadu Hairin man Aufa bima nazara, shine annabi Muhammadu alhairin man Aufa, wanda ya cika bima nazara, ya cika nuzuri. Fanzur ya akhi, ka kalla ya kai dan wana, ila Sheikh Abi Madayin al-Gaus, gashe Abu Madayin al-Gaus, wari atu, ka duba irin ɗaukakansa fit ɗariƙi, a cikin ɗariƙa, kama ƙila, kamar yadda aka ce, innahu wasala min tati tarbiyyati. Wannan zan yi bayani akai. Abu Madayin Lagos, almajin Shehu Abdulkadir Jilani, abin da wannan na ji shi a bakin, ban taɓa karantawa haka ba sai a cikin Rimahu, amma na ji shi a bakin Shehu Hassan Dim. A cikin waliyai ba a taɓa samun mutumin da ya wasalantar da mutane a ƙarƙashinsa 12,000 sai Abu Madayin Gaus. Wulaya ba shi ne wusuli ba. Wulaya daban, wusuli daban. Mutum yana iya zama waliyi sosai, amma yana tsakanin sama da ƙasa. Kuma ya tafi a ruwa, ya tafi a iska, ya nuna abu, bishiya busasshiya ta yi zamo mai tsiro a lokacin kuma ta yi yaya, duk ana yi. Amma kuma bai yi wusuli ba. Wusuli mahallinsa daban. Wusuli mahallinsa daban. A kujeran Shehu Abdulkadir yana da waliyai da yawa, waliyai da yawa, amma wanda ya samu aka buga misalin wanda ya samu wanda suka yi wusuli a ƙarƙashinsa, to Shehu Abu Madayin Lagos shi ne aka samu 12,000. Ina son a gane da tafiyan Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani ne. Shi aka samu 12,000, waliyai 12,000 suka yi wusuli. Ba fa walittaka ba, a kiyaye. Walittaka daban, wusuli kuma daban. Daga wannan zamanin ba a samu wani waliyin da aka ce ya kai ya sami almajirai wanda suka yi wusuli a ƙarƙashinsa ya kai 12,000 ba. Abu Madayin Lagos a zamaninsa ne, a zamanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, an samu 124,000. Adadin annabawa. A zamanin Shehu Tijjani an samu 124,400.
Saboda rayan tarbiyyar tana hannunsa ne. Shi ne wali suke cewa Imam al-Hadarami yana cewa shehinsa Azzarruq ya ce masa tarbiyya ta yanke. Wannan tarbiyya ake nufi, tarbiyya ta yanke ba a samunta saboda an cusu. Sai Shehu Ibrahim ya ba da magana a cikin Kashful Ilbas, sai ce ta yaya tarbiyya za ta yanke bayan wanda ya riƙe tutarta bai zo ba a wannan lokacin kenan? Ta yaya tarbiyya da ta yanke mai riƙe da tutanta bai zo ba? Waye mai riƙe da tutan? Shehu Tijjani. To shine kaga a zamaninsa sai ya nuna cewa eh, tarbiyyan an same ta. Wannan a zamanin Shehu Tijjani an samu 120,000 da 24,000 adadin sahaban da manzo Allah ya bari a zamanin Shehu Tijjani a shekara 80 ɗinsa. A nan ne Shehu Tijjani shi kuma ya yi ishara akwai tati faidati, faida ta za ta zo. A zamanin mutane suna gayata diki wa shidda, suna cikin tsananin kunci da tsanani. A lokacin faida ta za ta zo. To wannan faidan yanda ka san dan a zamanin Shehu Tijjani mutane shida ne kacal a zamanin shehin wanda suka riƙi aka ba su itilaƙin komi, shida ne a zamanin Shehu Tijjani ma shida ne. Sai dai Alil Harazmi, Abu Yaza, Hafiz, su dai shida ne, su shida ne kacal wanda wannan sirrin tarbiyyan shine Salatul Fati na mai 500 biyar wanda ake salasatu auqatin da ka karanta Salatul Fati 500 bayan sallan isha'i, bayan ka gama tarbiyya sai ka karanta Salatul Fati 500 lokacin suhur, sai karanta Salatul Fati 500 bayan sallan asuba. Shi suke kira salasatu auqatin, saboda wannan sirrin na wusuli ne, shine na wannan tarbiyyan ne wanda ba kowa ne ya san wannan ba ma, ba kowa ne ba, yana da zaman kansa ne daban, ba kowa ne yake samunsa ba a cikin karanta ɗariƙun da ake kai. Lokacin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo, idan an shiga an yi tarbiyya, wani in ya zo a lokacin yake mutuwa a wajen tarbiyyan, Allah ke ɗaukar ransa saboda tsanani. Ana cikin haka, ana cikin haka, ba kowa ne ke kaiwa ba, ba kowa yake kaiwa ba, har sai da Shehu Tijjani Ya gama zamaninsa aka samu wannan. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo shi ma ya zauna ya roƙi Allah a samu tasilin wannan ɗaukewan. A ɗaukewan shi ne Shehu Ibrahim ya zauna a Kusi, gonansa, ɗakin halawarsa a nan ya yi. Ɗakin halawan ya zauna, ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, ya roƙi Allah. Wannan roƙon Allah da yi, a nan mutane suke shiga tarbiyya. In mutum ya shiga tarbiyya a karanta Allahumma alaika ma'awwali. In mutum ya shiga, to a nan gurin mutum yake bugawa. Mutum yana karanta sirrin sai dai ka ga mutum ya buga. Jini ta hanci, ta ido, ta baki zai mutu. Shehu Ibrahim ya sake shiga halwa ya koma halwa. A cikin nan ne aka ɗauke wa mutane hijabin bala'in. Amma a nan akwai yawanci Larabawa ne kuma. Akwai kabari kusan 70 wanda duk sun rasu saboda wannan sirrin. Dukkansu kuma alhamdulillah na ziyarce su. Sannan taburman da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi wannan zaman a kai, alhamdulillah mun yi nafila a kansa. Mun gode wa Allah. Amma taburman sai da ta koma sai da aka mai da ita cikin gilas saboda majazubai kowa ya zo sai ya ƙoƙari sai ya zare. Saboda haka iyakanta kaɗan ne kawai, amma mun yi duk mun kai mun same ta mu. Kuma mun yi nafila a kanta, mun yi komai, mun roƙi Allah irin sirrin da Allah ya saukar wa wannan gurin. Allah ya yi haka. Wannan daga wannan gurin ne za ka ga mutum ya zo ya karanta ma'awali sai ka ga ba komai, amma da baka isa ba. Baka isa ba. Eh, ka karanta ta ka zauna lafiya. Wannan hira sunan wani abu. Eh, sirrin ita ce Allahumma alaika ma'awwali wa bika malazi wa ilayka iltija'i wa alayka tawakkuli wa bika siqati wa ala hawlika wa quwwatika itimadi wa bi jami'il majari ahkamika ridai wa bi iqrari bi sirrin alqayyumiyyati fi kulli shay'in wa adami ihtimali furuji shay'in daqqa aw jalla an ilmika wa qahrika hatta lazata sukuni. Wannan sirrin sirri ne na sirrin wusuli ne. Wannan sirrin irtibadi yake samu cikin hadarin Ubangiji. Yana sa mutum ya yana jona mutum da Allah sosai sosai sosai, yadda ka san magneto haka yake. To wanda bai sani ba ya san Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shine duk waliyai sun zo suna neman buɗe ƙofa. An sha wahala a kujeran na Shehu Tijjani. Shi ne Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim da ya zo, duk waliyan sun taso gabaki ɗaya suna neman ina ne.
Don tsakanin Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani shekara 100 ne da wani abu. Shehu Ibrahim da ya zo ce, me kuke nema? Allah muke so mu sani. Shine dalilin rayan Shehu Tijjani, komi ya koma hannunsa. Me kuke nema? Ga abin da kuke nema. Kaji dalilin da komi ya shiga ta wajen faba fi mulkin wa malin waho marwi kullu zami kenan. Shine Shehu Man Tijjani shi kuma sai yake magana akan Shehu Ibrahim. A lokacin aka dinga shiga tarbiya, aka samu wasuli wanda a yanzu wanda suka wasala ba san yawan adadinsu ba a duniya. Amma a wannan zubin ba kowane waliyi ba ne yake da sirrin wusuli na tarbiyya wanda ake samu, yadda ba kowanne ba ne. A ɗarikan Tijjaniya in ka bincika duk waliyan fa akwai su, ba wai babu ba, amma wusulin shi ne tashin hankalin. Wusulin shi ne tashin hankalin. To daga nan shi ne Shehu Ibrahim yake fada, a Shehu Tijjani yake fada, sahi uj nahawal humami zifu yudati sawami zauqa na sahabihi qad faqa azwaqal izami muntaha aqdamu wilayatil fahami mubtada Ibrahim bizbaha zilami. Sahi uj nawal humami, abokina ka karkato ka zo wajen wayannan waye ujna wal umami zifu yudatil fikhami, shine mai faidan nan manyan faidodi wanda yake zubowa. Zauƙu adna sahabihi, zauƙin ƙaramin sahabinsa, ƙarfaƙa a zawaƙal izami, ya samu abin da na kujerin Shehu Tijjani ba samu ba. Zauƙwa da na sahabi ya samu abin da almajirin Shehu Tijjani ba samu ba. Adana sabi muntaha a ƙadamu wilayatul fikhami, gurin da manyan sahabban Shehu Tijjani wasu suka kai muntahansu mubtada Ibrahima shine farkon wurin da shi kuma aka ɗora shi ya fara tafiya. Kaga muntaha mubtada, su gurin da suka ƙure a nan gurin shi kuma ya ɗora tafiyarsa. Muntaha aqdami wilayati fihami mubtada Ibrahim misbah zalami. Amma kuma da ɗariƙan ake farawa, amma aikin kuma ga gurin da ake jona shi. To abin da za ka sake ganewa, kaga Shehu Tijjani yana cewa baydatu minna bi alifin, ƙoyinmu yana daidai da waliyai 1000, wal far'u la yuqawwamu, ba a haɗa ƙwanmu ba a iya lissafa shi da adadin waliyan. Wannan ana babu tashkiri ne, A tuhadisu bi ni'matillahi ne. Shi kuma Shehu Ibrahim sai ya ce a cikin wannan tafiyan, sai ya ce alaihi salatullahi summa salamuhu bihi faqa qadabul anami liyal bidu. Abinda aka yi washe wata jani shi dubu ne, shi kuma ya ce bihi faqa aqdabul anami liyal bidu, ƙoyina ya fi ƙuduban al'umma annabi. To a wannan babin ne in aka zo aka ce za a auna mizanin ba irin yadda ake nufi ba ne, saboda daidai yake da abin da manzala yake faɗa a baya, yake cewa a sahabi a sahabi. Sai sahabai suka ce ya rasul ala a sahabika ba mu ne ba? Ya ce wasu mutane ne da su zo bayana. Eh, da su ba abin da suka mallaka don su gani za su bayar. Sai ce kowane mutum ɗaya yana daidai da sahabai 50 ne na zamaninsa misali. Ba fifita ba ne, a wani irin fuyudu ne, kyauta ne wanda Allah ya bayar wa zurfin tafiyan annabi Muhammadu. To irin wannan ne sai ka ga ninkin yanzu a duk Abdurrahman bin Aufin, Abdullahi bin Jabir, Sayyidina Usman bin Affan, Zubairu bin Awam, wanda ake maganan yawan arzikinsu ne, yawan arzikinsu a cikin sabon manzala. To shi Zubairu bin Awamin, shi an ce bayan wafatinsa an yi shekara 4 ana biyan bashi nashi, amma an samu miliyan 52. Amma ko Abdurrahman bin Aufin ba a samu yawan dukiya kamar haka ba. To a yanzu fa wa yake magana miliyan 50? Wa yake magana? To an fi su ne a wal fadlu lil mutaqaddimi. Amma saboda nisan duniyan yanzu duk mutumin da ya rasu, ai ba tun da wanda ya rasu tun zamanin Annabi Adamu, da wanda ya rasu lokacin aihuwar manzo Allah, da wanda ya rasu yau, da sai rana ɗaya za a zuwa tashin kiyama, ana jira sai an gama da duniya gaba da ba yi wa wani tashin kiyamansa ba. Saboda haka duk wanda ya je zai je ne wucin gati, yana jira ne sai ranan yaya, sai ranan da za a yi tallan annabi Muhammadu ya fito a sayidu. Saboda haka shine shugaban kowa, amma an yi duk abin da za a yi, an yi duk abin da za a yi, amma lokacin da za a zo a fito da abun lokaci da ne yadda abubuwan suke kenan. Saboda haka akwai abubuwa da yawa, amma sai a hankali za a iya gane wasu abubuwa. Da ana tafiya aikin hajji a mota ne, motar nan tafiyan kafa na ciki, tafiyan jaki ma zai yana ciki.
Tsallake rafi ma za a yi da jirgin ruwa za a tsallaka, ana tafiya. In aka tafi, in na da tafi aikin haji, kuma aikin hajin ne ba gada, sai ruwa, sai rafi, akwai kuma rafin, amma ana ce masa tafiyan ƙafa. Wanda ya tafin da wanda ya tafi a yanzu, wanda da in za a tafi aikin haji, mutum mun tashi mun samu, in mutum zai tafi aikin haji sallama yake da gidan gaba kiɗe har ya raba ma gado. In ya je ya dawo to, in bai dawo ba shikenan. A nan anguwar Nufawa a Zaria akwai wani mutum wanda akwai Hassan, gidan da Hassan ya auri matarsa, tsakanin gidan da gidan Mala Aliyu na Mangi bai fi daga nan zuwa gidan Aminu ba. Mun je ya raba gadon komi da komi, wannan a idonmu ne, an fito an raka shi, mu ma mun raka shi, zai tafi aikin haji. Aikin haji ne, amma in ya tafi ya tafi kenan, amma har gadon gidan araba, kuma lokacin malam na iya yana da rai. Ma akwai malam babba yana da rai, wanda Malam Aliyu na Mangi shi ya zamo halifansa a wajen karatunsa da daddare. Abin da yasa nake faɗan haka, abin ya faru da ni ne. Sai gashi nan an zo ana tafiya aikin haji, za a yi kwanaki ne a je, ba shekaru ba. Sai gashi nan a yanzu awa 4 ne daga Jidda, daga Kano zuwa Jidda awa 4 ne. Ka je ka dawo a ranan, za ka iya zuwa a ranan ka je ka dawo. Rana ba ta faɗi ba, domin tafiyan awa 8 ne. Ka je ka dawo. Kaga in mutum yana da hankali, wancan shekarun ai dai almuhimmu alwusulu, abin da ake nema kaje shikenan. Almuhimmu alwusul, idan ka je gurin da ake son ka je din ka je, ka ga ɗakin gaba da gaba, kuka yi gaba da gaba da ita, shikenan. Za ka iya zuwa ka je ka sauka a Jidda, ka shiga mota, in gosulo bai riƙe ka ba, ko aka yi ka shiga gurin ka je ka isar da abubuwan da za ka yi, ka yi awa 2 misali, ka juyo ka yi umra ka dawo misali. A sa maka awa 12 ko awa, musamman kana da jirginka, an kai duniyar ta kai haka, ka je ka dawo, ka ci, ka je ka sauka Madina, ka dawo Maka, ka zo Maka, ka yi fakin, ka zo ka shiga, ka gama abin da za ka yi, ka jiyo. A rana ɗaya za ka yi. Wannan ya saba da wanda ya tafi tun farko, amma wal fadlu lil mutaqaddimi. Fadala yana daga wanda suka riga, su suka nuna wa mutane hanya, amma kuma an samu abin da aka sahale hanya, shine ɗariƙa faida mu a wajenmu. To wannan shine hanyar saduwa ga Allah. Wanzur ila haza tanazuli minhu, ka duba wannan tanazulin minhu, wata dali yanda aka kusantar bi a gasanin shajarati, yanda aka kusantar da gusuru na bishiya, ma'arifatu ilal ardi, Wato wajen saninsa zuwa ga ƙasa, alhudu wal inkisaru, wajen ƙasƙantar da kai da jawowa, hatta shara ya ta'assafu al-ijtimai, har ya faru yana baƙin ciki wajen haɗuwa bi hazi ɗaifa, wai tamannahu, yake guri, wa yastabadu min nafsihi husulu zalika bi qawli, yake nisantarwa ga kansa wajen saduwa da wayannan. Shin ya kai ka sadu, nisan saduwan, kusancin saduwan, ya nisan saduwanka da bayin Allah da suka rungume ka suka yi maka wannan aiki, yaya kuma lokacin da baka sadu da su ba? Ya nisan da kusancin? Shine suka ce mata arahum, duk lokacin da na gansu, wa anna li bi ruwayatin, ta ina zan gansu, aw tasmul uzna minni, ko kuma su ji jiyarwa da gare ni an habara, su ji abubuwan da nake neman samun labarinsu. Suma zada tanazulan, sai aka ƙara tanazuli wata daliyan da kusanci ila ardil hudu'i wal inkisari, zuwa ƙasan nan na ƙasƙantar da kai da inkisari, hatta annahu lam yara nafsu ahlan, har ya zamo ba zai ga wa kansa ahlan litimai wajen haɗuwa bi halin ɗariƙi da mabuta ɗariƙa ba, bi ƙauli malli taina ne ni wa na limisli, ya zan yi sadu da su, an zahimahum, kai muzahama da su, alal mawaridi, a wajen tafiya, shine tafiya wurudu tizgowa. Abin da ake nufi da wurudu kaman gangara, ka gani, shine daga wurudu ya samu aka samu wirdu, kaga ai sauka yake ko? To sauka yake kaman gangara ne. Lan ulfa biya kadaran summa innahu da yayi addu'a Allah ya zala shamluhu, kar Allah ya gusar da ƙarfinsa mutane bihim, kana haɗe da su fillahi saboda Allah. Duk abin da za a yi ya zamo kana tare da bayin Allah. Wa zambuhu maghfurun wa muktafarun, zunubin mutum zai zamo an yafe masa kuma abin yafewa ne. Wuhuna daga nan yunabbi'uka an fadali subatihim, za a baka labarin fadalan abokantaka da su, wal ijtima'u bihim, za a baka labarin haɗuwanka da su, wa hidimatihim, za a baka labarin hidimanka gare su. Wa hadha sha'nu al-arifi bi nafsi al-mumtali qalbu bi ma'rifati rabbi. Wannan shani shine na arifi bi nafsi, wa akansa ya zama mumtali a kalbu, zuciyarsa ta cika bi ma'rifati rabbi, da sanin Ubangiji. Almutahalli, wanda yayi ado biyu biwaridatul qudsi, yayi ado ne da wurudu na tsarki. La yara li nafsi halan, ba zai ga cewa cancantarsa ba ne, wala maƙalan, ba zai faɗi wani ya ce ga dalilin da Allah ya kai ni gurin ba, bal yara nafsu aƙalla min kulli shay'in, zai dinga ganin kansa ba komai ba ne, ba dabaransa ba, ba aikinsa ba, a bal inayatullahi. Wa haza huwa nazaru tami, shine abin da ake son mutum duk abin da za ka yi to ka fitar da haulu da kuwa, kar ka ce ƙarfinka ne, Dabaranka ne, iyawanka ne, kar ka yi haka. Ka fitar da haka. In ka fitar da ƙarfinka da ƙuwarka gaba ɗaya, ya zamo komi ya ta'allaku billahi subhanahu wataala. To shine zama, shine ma'ana la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Iza zada ilmul mar'i, idan ilimin mutum ya ƙaru akan haka, zada tawadu'an. Duk lokacin da ka ga mutum iliminsa yana ƙaruwa, to yana ƙara tawazu ne da ƙasƙantar da kai da ganin girman Allah. In mutum ya tsaya, shine ƙaramin sani ƙuƙumi da ake faɗa. Saboda duk malami in ya zamo faƙihi, za ka same shi yana da ƙasƙantar da kai. Yana da ƙasƙantar da kai. Duk malamanmu ka duba ka gani. Yanzu misali kawai ga prof, ba wai ni na girme shi, amma abin da ya ɗauka ya fi ni. Har gobe ba za ka ji prof yana gashi a duniyan can ya karanta abin da ya karanta, amma ba za ka ga yana alfahari da kansa ba, saboda zubin wanda ya sha ruwa a ƙarƙashinsu ne. Ba babun fahari ba ne, mun san kaza, mun san kaza, ba zai ba, saboda duk abin zai manna shi wa mai abin ne. Haka za gani. Amma saɓanin wanda za su zo, za ka ga duk wanda za su taso masa, za su taso masa, su suna nuna a kansu ne. Wani daga cikin abokananmu wata rana ya tambaye ni a asibiti, na je gaida shi da ni da Malam Ali da yan wade da yawa a asibiti. Sai ce mun, da Allah yana son tambaye ni. Sai na ce, me ya tambayar? Sai ce yana son Malam Ali ya fita. Sai na ce ya fita. Sai ce da Allah, me yasa almajiranmu suke ganin mu da girma, su kuma almajiransu ba sa ganin su da girma? Wahabiyawa ne. Sai na ce annabi muka nuna musu, shi yasa suke ganin mu da girma, ku kuma kanku kuka nuna musu. Sai ce uwaka, saboda abokina ne. Na ce daga nan ba wani magana, mu komi annabi muke nuna musu su ga girman annabi. To daga ganin girman annabin suke ganin girman mu, ba da mun isa ba. Su kuma kansu suke nuna wa al'umma su ga girmansu, saboda sai ya zamo suna ta samun mushajara a tsakaninsu har gobe har jibi. Hudu wal inkisar wat tawadu da shi ne ake ganin girmanmu da shi. Amma ɗalibinka ne ya fi ka karatu a kwali, ya fi ka fahimtar wani abu, amma har gobe na ganin girmanka saboda baka nuna masa kanka ba, annabi ka nuna mara. Ganin damansa ne, ya ga dama ya ga kana da girma, oho, in ya ga dama ya fandare ya zama ɗan iska, oho. Amma wancan kai kake nuna musu kowa ba mutumin kirki ba ne a kalle ka. Kai ne kai karatu a Madina, kai ne kai karatu a hannun 'yan Mudaina, duk ka iya nahu, ka iya sarfu, ka iya balaga, kana da mandiki, kai ne wane ne, kai ne wane ne, a kalle ka, saboda a kan ba maka sai kuma Allah ya sauke ka. Wannan shi ne. Amma duk abin da Allah ne kai, to.
To an Allah da Allah kuma shi zai maka. Shi yasa yawanci suke zage-zage wa junansu, saboda sun nuna wa mutane kansu ne suka lalata sauran malama. Duk sai suka nuna ba aikin Allah suke yi ba, su ne masu aikin Allah. Saboda haka wannan abin ya zamo tawili, Allah ya kiyaye. Iza zada ilmul mar'u zada tawadu'an, idan ilimin mutum ya ƙaru tawadu'unsa zai ƙaru. Wayan zada jahal mar'i, idan kuma jahilci mutum ya ƙaru zada tarafan, girman kai zai ƙaru. Eh, kaga ilimin yana sa tawadu ne, jahilci yana sa ɗagawa ne. Wafil gusni min hamli simari misaluhu, idan bishiya ta yaya ya take ne? Ai sauka take. Eh, wayinnal bara min hamal mumari tamannu'a, shi kuma kashin raƙumi in ruwa in ya sauka ruwa sama yake. Eh, Shehu Ibrahim yana fada, yana cewa me baitin ne? Al'ilmu
العلم وال
Al'ilmu rigina wa hizmun qad atat wa harakatin. Al'ilmu wal gina wa hizbun qad atat wa harakatul hafabi fihinna rasat wal jahlu wal faqru wa jadbun qad atat wa harakatul rafa'i fihinna rasat. Sai ce la yaskulu saili alal ajbali wala alal ashjari fi tahamali. Ilimi kisra, ilimu ainun ɗin kisra ne, a ƙasa ya zauna.
نعم.
Eh, ginan wadata ba ganan ba ne, kisra ne. Eh, al'ilmu wal gina, al'ilmu wal gina, al'ilmu ko wal gina wa hizbun, hizbu wajen ƙasa mai kyau, ha kisra ne, faɗo ƙasa ne. Sai ce wa jahlun wa jadbun wa faƙarun, jimun ɗin jahalu fataha ne, faƙaru fataha ne, jadbun rashin ruwa, ka yi Allah ya yi ruwa ƙasan ta tsotse ta shanye ruwan ba ta fitar da tsiro ma gaba. Girman kai ne. Sai ce to la yaskul la sai alal ajbali, ka taɓa ganin ruwa ya zo in ya sauka sama ina ke? Ƙasa. Wala al-ashjari, ka taɓa ganin ruwa ya tsaya a sama na bishiya? Ƙasa yake. Ya ce to wannan tawazu'un shine ya sa haka. Duk girman kai sauka yake, baya yiwa. Guri da ya ƙasƙanta a nan ne komi yake iya ɗauka. Allah taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Za mu tsaya nan ko? Ya ce wala yazidu hazal inhifadu, babu abin da zai ƙara masa wannan illar tifa'a, faɗuwan ƙasan shine ɗaukakan. La'anna shajarata la yaziduha inhifadaha fi uruqiha illa irtifa'u fi rasiha. Ruwan da yake sauka kan bishiya ƙasa yake. Fatawab ayyuhal akh, kai kaskantar da kai ya kai dan uwa, eh kai haka fi dariƙa, a cikin dariƙa. Wasu hazal asal lazim, Ka lura da wannan asali mai girma, min hazal arifil mutamakkin, daga wannan arifi wanda ya samu tamkini. Ya zula anka kulla ta'awiq, zai kore maka dukkan wani abu na ta'awiki. Wa hazar, ka kiyaye an yi dubu laka da'al ahammu, kar ka ja wato rashin lafiya mafi girma, waho riyasati, domin son shugabanci ne ke sa haka. Alladhi muni ahal kitabi, wanda wannan su ne ahal kitabi aka hana su, wa gairuhum, da wasu min tibai sayyidil arab wal ajam. Wannan Ahlul kitabi abin da yasa suka kibin Annabi Muhammad, ai wannan ne. Eh? Hatta halaku man halaka, wasu suka halaka. Wa kaza kullu shasin, haka nan duk wani mutum ba da hum ba nahajum salaka ya wanda ya shiga bayansu. Wa hadha dawu, wannan cutan, huwa allazi dabba ila ulama su'i, su ne wanda ya bi malaman banza na zamanin, min ahli hazal asari, hatta ardu, haska yi bijira an ulama ila akhirati, daga malaman lahira, lima sai yusibu min Allah min makarin, har suka je suka sadu da makari na Ubangiji. Fadallu wa adallu, suka bace suka batar, wa halaku wa halaku, suka halaka suka halakar. Na'uz billahi min al-khusrani, muna neman tsari wajen Allah, Allah ya nisantar da mu gabarin hasara. Wani as'aluhu tawfiqa, muna roƙon Allah dacewa, dunal khizlani, kar Allah ya kunyatar da mu. Wa billahi tawfiq, gamdakatar ya tabbata ga Allah ne. Wal hadi bi manni, Allah shine mai shiryarwa, bi manni, da kyautansa, ila sawai dari, hanyar da ta dace. Wallahu al-muwaffiq, Allah shine mai datarwa, bi mannihi, da dacewansa, lissawabi, ga samun lada. Wai da subhanahu marji wala ma, Ubangiji wajen sa ne tsarkaka da koma da makoma. Alhamdulillah, shiga fasali kusa. Ai an gane ko? Ta ko ba a gane ba dai, aji karatu wajen malaman da suka yi abin. In mutum ya ga dama ya yi wa kansa saiti. Wa man sha falyumin, wa man sha Allah kiyaye. Allah ya fahimtar da mu. Ya Rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار الذي صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان يا غير أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الفاتحة.